Mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wato tsohon sanatan jihar Kano, a yayin da ake masa interview, an ce me yasa wasu mutanen, ko kuwa ce Atiku da kuma Peter Obi, sun fito suna gaya wa duniya kamar cewa wato mulkin Baba Tinubu bai daidai ba. Sannan kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk da cewa shi ma aspirant ne a wani jam'iyyar daban, ba taɓa ji ya fito ya kushe wannan wato a mulkin ba. Sannan shi wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce shi ya wuci wato gaban bata a social media ya dinga kushe wani kamar cewa aiki da kake yi ko kuma mulkin da kake yi bai yi ba. A'a, shi yanzu nan yana da right kuma yana da dama ya sami mai shugaban kasa gaba da gaba ya gaya masa, ba sai ya fita wato social media ba ya dinga faɗi kamar yara. Saboda haka shi ya riga ya wuce inda zai tsaya yi wasan yara. Shi da iko ya samu wato shugaban kasa yanzu nan ya gaya masa cewa gashi, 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 saboda a gyara, ba wai shi ya fita social media ya tsaya yana ta maganganu kamar yara ba. Kuma ya ce ya zama sai minista ne ko wani abun da makamancin haka, shi sai ya yi shi saboda ita makama kasan shi, ba saboda ya tara wasu dukiya ko wani abun nan ba. Sai ko zai yi saboda ya taimaka ma ƙasa, saboda shekarunsa 20 kenan wanda ya riƙe ministan defense na wato ƙasar nan. Ubangiji Allah ya samu dace.